Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon da sauraron, barkanmu da yau, barkanmu da sake saurara ku a daidai wannan lokaci. Kuna tare da Sha'ibu Muhammad Gazawa TV YouTube channel, tare da abokin aiki na Masu kallon da sauraron mu, kamar yadda muka saba kama ƙarshen shirin nan wasiƙun masu kallo da saurare, insha Allah shine za mu gabatar muku a daidai wannan lokaci.
Buhari Awal. Insha Allah. Sannan kuma kada su manta da za mu ƙara faɗakar da su akan wannan group na neman ilimi. Saboda duk mai buƙatar shi shiga wannan group kin zai tarar da nambobi a ƙasan wannan bidiyo kin da muka yi.
Da fatan dai masu kallon da sauraron mu sun ji wannan bayani, muna fatan haka. Kuma lambobin za ku gani su an rubuto su a saman bidiyo insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah bi iznillah ta'ala. Sai mu ci gaba da karanto da wasiƙu kenan ko?
Eh, insha Allah sai mu shiga kenan.
Okay. To wasiƙa ta farko da ta zo mana cikin wannan mako ita ce ta Baban Abdul Gaffar. Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Yan uwana, ina tallan group ɗina mai suna neman ilimin matasa, ga mai ra'ayin shiga ga nambobin nan, ya ce.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu Abdul Gaffar. Insha Allah da fatan masu kallon mu sun ji ka bi iznillah, kuma lambobi za a dora su a saman bidiyo don mai fatan ya shiga sai ya ɗauki namba insha Allah.
Insha Allah. Bi iznillah ta'ala. To sai kuma ya ƙara mana da wata wasiƙa shi Abdul Gaffar a cikin wannan bidiyo. Ya ce muna assalamu, ya ce muna shawara idan iyayen yara za su kai yara makaranta, su zaɓi malamin addini na gari, sannan su kula da su ta fannin abinci da kuma lafiya a wani lokaci, su san cikin wani hali suke. Wace sako daga Abdul Gaffar.
Haka ne Abdul Gaffar, gaskiya ne, wato kenan cikin bidiyo wancan da mun kana wancan mako kenan na almajirai kenan.
Na wancan mako, insha Allah.
Gaskiya haka ne, da fatan kuma iyaye yara za su ji kuma a kiyaye, da fatan za su ɗauki wannan shawara ta mun gode sosai.
Hakikanin gaskiya kuma ya ba da shawara ta gari.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Insha Allah.
Allah.
Allah dai Ubangiji ya tabbatar da alkhairi.
Amin summa amin.
Sai kuma wasiƙa ta gaba ce ta Yakubu Shu'aibu Gwaska. Ya ce gaskiya almajirai suna da buƙatar taimako, shine wai suna da buƙatar taimako, shine wai Niger ba wani mataki da ya kamata a ɗauka akan hakan. Dan Allah gaskiya, wallahi ya kamata a ce a yi koyi da sauran ƙasashe a riƙa kula da almajirai.
Yakubu Sha'ibu Baska, gaskiya haka ne, mun ji bayanin ka. Ubangiji Allah ya sa iyayen yara kuma su ji wannan shawara taka, su yi aiki da ita kuma su yi amfani da ita, domin gaskiya almajiri ya kamata kai a taimaka musu, kuma don saboda su ne za su zamto malaman mu nan gaba, su ne za su kasance masu ɗaura mana aure, masu jagorantar masalla da sauransu, kuma za su wayar da mu ilimin addinin musulunci.
Amin summa amin. Nan gaba insha Allah. Gaskiya. Ya kamata a ce wannan gaskiya ne.
Gaskiya dai kai haka ne.
Sai kuma wasiƙa ta gaba ita ce ta Khalifa Yaro. Ya ce assalamu alaikum Gazawa TV. Gaskiya muna jin daɗin shirye-shiryenku. Allah ya saka muku da alkhairi. Ina bibiyar ku ne daga nan Libya.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu Khalifa Yaro. Haka ne, muna godiya da bibiyar da kaka mana, kuma Allah ya saka da alkhairi, mun gode sosai.
Amin summa amin. Sai kuma wasiƙa ta gaba ta Burhani Muhammad. Shi ma ya ce muna masha Allah.
Burhani Muhammad, muna godiya da kulawa, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi.
Amin summa amin. Sai kuma wasiƙa ta gaba ita ce ta M Salisu Hamani. M Salisu Hamani ya ce muna Allah ya ƙara basira da kuma lafiya.
M Salisu Hamani, amin sun amin. Ubangiji Allah ya kare ka, kai ma mun gode da addu'ar da kai mana, mun gode sosai.
Sai kuma wasiƙa ta gaba ita ce ta Isa Ali Adamu. Ya ce assalamu alaikum Gazawa TV. A gaskiya wannan faɗakarwa ta yi tsakani da Allah. Muna jin daɗin wannan faɗakarwa. Muna godiya kuma muna tare da ku a kullum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu Isa Ali. To muna godiya da kula da kake ba mu, kuma gaskiya haka ne, mun gode sosai, kuma Allah ya saka da alkhairi, mun gode da bibiyar da kake mana.
Amin summa amin. Sai kuma wasiƙa ta gaba ita ce ta Nura Adam na kowa. Nura Adam na kowa ya ce wa alaikum assalam. Wa alaikum assalam Gazawa TV. A gaskiya ne maganar ku, kuma muna godiya da jan hankali matasa, muna jin daɗin shirye-shiryen ku, fatan alkhairi zuwa gare ku.
Nura Adam na kowa, muna godiya da kulawa. Ubangiji Allah ya saka maka alkhairi, mu ma muna maka fata alkhairi a duk inda kake.
Amin summa amin. Sai kuma wasiƙa ta gaba ta Sani Sa'id. Ya ce Gazawa TV, fatan alkhairi baki ɗaya. Gaskiya dokin ƙarfe Ni ne naku Mamman Sani Dumasta daga France.
Muna godiya Mamman Sani Dumasta daga Faransa, muna godiya, Ubangiji Allah ya kare ka, Allah kuma ya baka abin da kake nema, kuma mun gode da kulawa sosai.
Sai kuma wasiƙa ta gaba ce ta Rashidu Abdu. Rashidu Abdu ya ce assalamu alaikum Gazawa TV, gaskiya kuna faɗakar da mu, muna jin daɗi, Allah ya ƙara ɗaukaka da basira.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh Rashida Abdu, muna godiya da kulawa, amin summa amin, Ubangiji Allah ya kare ka a duka inda kake.
Amin summa amin. Sai kuma wasiƙa ta gaba ce ta baban Muwadda, Abba Muwadda, ya ce Allah ya biya.
Abban Muwadda, muna godiya da kula, Ubangiji Allah ya saka alkhairi kamar Allah ya biya ka.
Sai kuma wasiƙa ta gaba ta ɗan wanka boss, shi ma ya ce muna masha Allah, Allah ya taimaka.
Ɗan wanka boss, amin summa amin, muna godiya da kula, Ubangiji Allah ya saka alkhairi.
Amin summa amin. Sai kuma wasiƙa ta gaba ita ce ta Haruna Idris, ya ce assalamu alaikum, dubun gaisuwa da fatan alkhairi zuwa gare ku baki ɗaya.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu Haruna Idris, muna godiya, kai ma fata alkhairi zuwa gare ka.
Sai kuma wasiƙa ta gaba ita ce ta Ali Muhammad, ya ce wata hanya zan bi domin ni ba na riƙa kasancewa da ku a cikin shirye-shiryenku, daga Algeria, dan Nijar ne. Yana tambaya kamar wace hanya zai bi ya ringa kasancewa da mu akwai da yaushe.
A koda wani Sosai ma.
Ai wannan hanyar mai sauƙi ce. Ya danna subscribe,
idan sannan alamar ƙarar sanarwa.
Insha Allah.
A duk lokacin da muka ɗora sabon shiri zai zo a cikin wayoyinsa.
muka ɗora shiri, Zai zo a wayarsa a kai tsaye a koda yaushe.
Insha Allah, muna godiya da kula, Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin Summa amin summa amin. Sai kuma wasiƙa ta gaba ita ce ta Abdallah Ganacha. Ya ce gaskiya abun takaici ne a ce muna musulmi amma mun inganta wani ilimi, amma mu kasa inganta iliminmu wacce za ta amfane mu, wadda za ta amfane mu duka, dukkan al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce kuma duniyar lahira.
Abdullah Ganata, gaskiya ne.
Wannan gaskiya ne, saboda Ya kamata a ce mun inganta iliminmu na addini, ba wai na bokon kaɗai ba.
kuma ka faɗa haka ne. Gaskiya ne.
Yana da kyau duka a haɗa da na bokon.
Yana da kyau Tunda duka da ilimi.
Eh, duka ilimi ne, amma bai dace ba a ce an inganta wani ilimi an bar wani.
Amma dai Dan saboda duka ilimi ne, kuma hastan ma shi ilimin addinin musulunci shine da zuwa amfanin mu gobe mu kenan. A dole ne kenan mu kula da shi.
Dole ne mu kula da shi.
Muna godiya da kula, Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi.
Ubangiji Allah ya biya ka. Sai kuma wasiƙa ta gaba ita ce ta Nura Abdu a cikin wannan bidiyo kin wanda an kasa na Aljekin nan.
Ok, na Alje.
Eh, to akwai wasu 'yan guntayen wasiƙu wanda su ma ya kamata a ce dai mun ɗan ɗebo su mun karanta su kaɗan.
Eh, to gaskiya
Su ne wasiƙa ta farko da ta zo mana a cikin shi wannan bidiyo kin, ita ce ta Nura Abdu.
Nura Abdu.
Ya ce kai ma da kake bidiyo baka yi daidai ba, kai ma da kake ɗaukan bidiyon baka yi daidai ba. Allah ya kyauta ya rufa muna asiri.
Ok, Nura Abdu.
Lalle kuma ba zan ce komai ba.
Gaskiya.
Saboda ra'ayi ra'ayi ne.
A ra'ayi ra'ayi ne, tun ra'ayin ka faɗa kenan ba za mu ga laifin ka tun da ka faɗi kai naka ra'ayi.
Tabbas.
Muna dai maka fata alkhairi.
Alkhairi. Mun gode da bibiyar da kake mana.
Mun gode da bibiyar da kake mana kuma da nasiha, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Sai kuma wasiƙa ta gaba ya ce ta Isa. Ya sa wani suna dai kafin Isa, amma Isan dai shine dai a asalin dai sunan wanda za a iya karantawa.
Isa,
Shi ya ce Allah ya kyauta.
Isa, to amin summa amin. Allah ya taimake ka duka inda kake, mun gode.
Sai kuma wasiƙa ta gaba ita ce ta Haruna Idrisa. Na ma ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, kai duniya, Allah sarki, Allah ya taimaka, amin, mun gode.
Haruna Idris, amin summa amin. Amin amin. Mun gode da kulawa kuma da bibiyar da kake mana, Allah ya saka da alkhairi.
Amin summa amin. To kuma akwai wata wasiƙa ita ma ta baban Abdulgafar, shi ma ya dai ce subhanallah. Saboda wannan bidiyo kin kwa kalle shi dole sai ya samu kalmar da ya faɗa.
Dole sai ya samu kalmar da ya faɗi, gaskiya ne.
Hakikanin gaskiya.
Gaskiya ne. To muna godiya baban Abdul Gaffar, Ubangiji Allah ya saka maka alkhairi da kulawa.
Amin summa amin. To akwai kuma wasiƙa ta gaba ta Nura Adam na kowa. In ce maka dai wannan wasiƙa ita ce ta ƙarshe.
Ita ce ta ƙarshe ko? A duka ƙarshen.
A duka dai ƙarshen wasiƙun kenan dai. Ya ce kai ikon Allah, ya ce Allah kuma dai ya taimaka.
Saboda duk wanda ya kalli wannan bidiyo kin sai sai ya samu maganar da ya faɗa insha Allah.
Dole sai ya samu maganar da zai faɗa kenan. Gaskiya haka ne wallahi. To Ubangiji Allah ka taimaka, amin su amin. To Masu kallon mu da sauraron mu, a duka da kenan mun ga kawo ƙarshen ba yawa a yau kenan ko?
Amin summa. Ƙarshen shirin wasiƙun masu sauraro, insha Allah. Tabbas.
To masu kallon da sauraron mu, a madadin abokanan aiki na, ko in ce madadin abokin aiki na Buhari Awwal, ni Sha'ibu Muhammad ke muku assalamu, mu huta lafiya.